So masu sauraro, taku ne Superstar ta da muku da nan littafin Kyawuna Jarabta Na, kashi na 39. Za mu tashi daidai inda take cewa ha yanda ya kankame ta kaɗan ya rage bai karya ta ba. Haka ya juyo mata loading sperm ɗin a cikinta. Sannan ya ɗaga ta sama ya kai ta saitin fuskan shi, ya wani ja kalan dogon numfashi. Ko wani minute bai yi ba ya ji wani mahaukacin caji da ya fi na dama. Kwantar da ita ya ɗaga kafafunta, sannan ya hau kanta. Dukan wajen yake kawai kamar wani mahaukaci, ji kake fat fat gadon na da ke kanshi karan kanshi shi ma wannan da wannan tsakar daren da ta yi lakwas tana jin daɗi abinta. Sai wuraren 4 saura ya barta, ya wani kankame ta a jikinsa yana sha mata bobos, yana shafa mata bambam, yana matsa su tana shafa gashin kanshi. Sun daɗe a haka sannan ya saki bobos ɗinta a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Na ƙara kafin mu koma?" Da wani kalan sauri ta riƙe shi a hankali, muryanta da ke nuna gajiya ta ce, "Ya Asad, da ni za ka?" Dan murmushi ya sannan ya kawo fuskan shi ya manna mata kiss a goshi ya ce, "No, ni kaɗai za ni. Abu kawai zan karɓo na jiyo. Da a ce kin san baki da lafiya da na je da ke, so gwara ki zauna sai na je na jiyo back gobe." Turo mai baki ta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Shi kenan ya Asad, ba zan ƙara yin sex ba yanzu har ka dawo." Wani kalan murmushi ya ja, this girl yana son ta over. Nipple ɗinta ya ja a hankali ya ce, "Idan na dawo I will make your sex well. Na biya bashi, kin yarda?" Da sauri ta gyaɗa mai kai ta ce, "Ai mai daɗi za ka yi min ko irin na yau, ko ba za ka ƙara min mai zafi ba?" Gyaɗa masa kai tai yana kama nipple ɗinta yana ja ya ce, "Ai na riga na gama miki mai zafi, ba zan ƙara ba. Kina so na du'a?" A hankali ta gyaɗa mai kai, murya can ƙasa ta ce, "Ina son ka ya Asad. Dama ni da na ga kai mugu ne shine na fara jin haushin ka, but tun da ka ciro ni daga rijiya nake mafarkin ka. You are so beautiful, you are so handsome guy. Ka iya gayu, ga ka da pink lips." Murya can ƙasa yana murmushi sosai jin da take yaben shi ya ce, "Is that all abin da kike so a jikina, baby?" Da sauri ta girgiza kai kamar 'yar yarinya, sannan ta taɓa disc ɗinsa ta ce a miƙe yake, ta ce, "Sai wannan yana da daɗi, da tsoron shi nake yi." Dariya ya ce, "Because he was." Gyaɗa mai kai ta a hankali sannan ta ce, "Ya Asad, ina son baby. Yaushe zaka min ciki na haihu ni ma na dinga goya baby na?" Wani kalan murmushi ya sai kawai ya ji ta a jikinsa ya ce, "Face up, zaki goya baby idan kin haihu. Bana son abin da zai sa bobos ɗin ki da ke tsaye su zube. Sannan zan ɗauko nanny from UK wanda za ta zo ta ringa kula da su da bebin mu cikin kuma yanzu kina da shi, cause tunda muka fara sex kika samu ciki." Kanta ya shafa ya ce, "You are welcome, baby. Kin san me nake so ki min idan na tafi?" Girgiza mai kai ce a hankali, murya can ƙasa ta ce, "A'a ya Asad, hijab nake so ki ringa sa kina rufe jikinki because ina da kishi. Anyhow bana son namiji yana ganin jikinki. I you can help it. Ji nake kamar na kashe kaina with always, but ki sa hijabi dan Allah idan zaki fita daga ɗakin nan, kin ji?" Gyaɗa mai tai kai ta ce, "I promise." Murmushi yayi sannan ya sake mata kiss a goshi a hankali ya ce, "Ran da zan baki gift naki, ranar muka komo gidan nan a Nigeria. I broke a car for you. I broke five plot of land for you. Your name a Kano." Sai ta yi murmushi, "Gift naki for giving me by for virgin baby." Wani rungume shi ta tana murna, uncle ta ce, "Ya Asad, ni kaɗai mota, wayyo Allah daɗi kashe ni." Murmushi ya ce, "Yes kenan, ke zan zaki ringa kyauta da shi, kin ji, idan kina so." Wani kalan murmushi ta hankali ta ce, "Zan tara kuɗi sai na ma Abba gidan, na gina babban gida, sannan na buɗe mai babban school, akwai firamare da secondary, ya bar wannan aikin da yake yi Abba happy." Murmushi Asad a hankali ya ce, "Your husband huwa zan taimake ki insha Allah ki cika dukkan mafarkanki." Gyaɗa mai kai ce ta kankame shi sosai tana jin yadda yake a miƙe ta ce, "Ya Asad, mu ƙara yin sex, daɗi na daɗin gaske." Kamar jira yake wani zabura ya tashi ya ce, "In ƙara kika ce?" Asad ya ce yarinyar nan da ranar zai iya rantsaya ba ka fara tsakanin Ammi da Sharif da ke sama, dole wanda ka cikin su ya ji ihun su, that is in ba ma duka sun ji ba, dan manta inda suke ga baki ɗaya, su kawai making happy suke kawai. Sai wuraren 5 ya haƙura ya ɗauke ta bayi suka je mata lafiyar wanka shi ma, sannan ya da ɗakin, sai da ya goge mata gashin kanta da tawul stat, sannan ya ɗauki riganta ya sa mata ya ce, "Mu je ki koma ɗaki." Ganin yadda ta gaji da ƙyar ma take iya tafiya yasa ya ɗauke ta ya fita daga ita daga ɗakin har gaban ɗakin Ammi, sannan ya sauke ta ya manna mata kiss a baki ya ɗaga mata hannu a hankali kamar ɓarauniya ta buɗe ɗakin ta shige ta mai da ƙofar ta rufe. Shi ma ya koma ɗakin shi. Bedsheet ɗin ya cire ya tura can a washing machine ɗin bayan Sannan ya ɗauki wanshi ya fito daga ɗakin shi ma a hankali, ran shi fes, wato aure daɗi ne da shi. Ɗakin Dad ɗin shi ya shiga abin shi ya kwanta ya shirye shirye abinsa. Wuraren 7 ya fito daga falo ya shirya tsaf ya turo. Dad da yake zaune akan keken guragu, Ami da fitowar ta kenan daga kicin tana kallon ta ce, "Har ka shirya?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Good morning, Ami." "Morning, son." Ta yi magana tana haɗa dining. Daidai Sharif ya sauko tare da Dad da ya kasa haƙuri ya dubi Ami da ke haɗa shayi ya ce, "Ina da my daughter in law?" Kofi Ami ta ɗauka ta miƙa wa Asad da ya ɗauke kai abin shi ta ce, "Tana bacci wallahi, da ƙyar na tashe ta ta yi sallah asuba ta koma. Ita da ba ta koma baccin ita da ba ta yi baccin dare ba." Ɗaura fuska Asad yayi yana shan tea abin sa. Dad ya kalli Asad ya ce, "Maza shanye, jirgin ƙarfe 8 ne fa. Na kira Max ya kai ka airport ɗin nan, za mu je hospital." Gyaɗa masa kai kawai yana gama shan kofi ya miƙe. Sharif shi ma tashi ya fuskan shi. Ami ta ce, "Allah ya kiyaye, kaji idan da ta tashi zan gaya mata ka tafi." Kamar ya je sama ya ganta yake ji, amma haka ya daure ya juya ya tafi. Sharif ya rako shi har wajen gaban motar shi ya buɗe ya shiga. Asad sannan ya kalle shi ya ce, "Take care of my old man fa and for this girl, ka sa mata ido sosai." Hararan shi Sharif ya yi ya mai da ƙofar ya rufe yana murmushi. Direba ya ja suka fice. Sharif na shigowa da dakta suka haɗa ido, sannan ya kafta mu dakta ido. Tashi dakta ya ce, "Kash, na manta Sharif, please help me with my phone a ɗaki na asibitin nan, suna turo min wani allura da zan je na siyo, sai mu taho da shi da babanka, shi ma wai za a mai a kafa zai farfado da kafansa." Da sauri Sharif ya ce, "Wow, da gaske?" Murmushi dakta ya je ya ce, "Je ka dai ka ɗauko." Da sauri Sharif ya wuce sama. Ami da ke gaban dining zuwa wajen ta da sauri tana kallon Dad ta ce, "Result ɗinka sun fito ne? Ba jiya ka je ka karɓa ba?" Murmushi dakta ya ce, "Wallahi sun turo min result ɗin this morning, sun ce allurar nan na da wuya samu, but sun kira wani pharmacy a can wani gari haka, sun ce suna da shi, yanzu za mu tafi mu siyo sai mu dawo mu ɗauke shi mu tafi hospital ɗin." Murmushi da ya kalli Ami ya ce, "You have to you go win that, a gaban ki za a siyo min alluran warkewa ta." Murmushi Ami ta ce, "Bari ka ga na je to na taso da dama tana so ta fita ta ga gari, sai mu je ita." Dan hararan ta Dad ya ce, Ke na ce ki shirya ki bisa, akan me zaki ta da yarinya da ke bacci? Ina son wani abu wa zai bani, ni kaɗai za ku bari a gidan?" Daidai lokacin Sharif ya karaso da waya. Dad ya kalli Ami ya ce, "Ɗauko hijabin ki ki bi su ki wuce." Ami ta yi sama har mamakin jaraba da masifan Dad take this day. Ko ciwon ne yasa haka? Oho, shi ma Sharif bai san masifan yasa ya shiru. Ami ta sako ya kalli Dad. Sharif ya ce, "Oya, ku yi sauri ku kawo min maganin. Google Map za ka yi amfani da shi, Sharif." Wucewa Sharif ya yi, Dakta ya bi shi a baya. Ya kalli Ami ya ce, "You are the best wife. Ba zan taɓa manta yau ba za a je da ke a karɓo mini maganin ƙafafuna." Ɗan dariya Ami ta yi ta ce, "Kai kai ka fiye ke, sai mun dawo." Ta wuce ta fita. Kaɗan ya rage Dad bai yi tsalle da ya ɗaura ba, duk da ba su san plan ɗin ba ne su dawo gida nan yau sai dare kafin ya zo. Yanzu ya gama zuƙi gindin yarinyar nan tas tas. Sai da ya ji ƙaran fitan rufewan gate ɗin su da kanshi ya tashi ya da wani kalan tashi daga kan kujeran ya wani buga uban tsalle cike da farin ciki kamar ya kwanta ya ta birgima murna. Ya dawo wani irin sauri ya hau stairs yana sama direct ɗakin Ami ya wuce. A hankali ya buɗe kofan kaɗan na hango da akan gado tana bacci hankalinta kwance ta lulluɓe da bargo. Wani kalan style ɗin murmushi ya sannan ya ja ƙofar ya rufe da sauri ya yi ƙasa yana sambatun daɗi. Yanzu bari na je ɗaki na yi lafiyayyen wanka zan yi duk da duk na fara ciwon ƙarya ba a min wankan kirki ba, sannan na yi shaving. Wayyo Allah na! Ɗakin shi ya shiga ya sako da akwatin shi ƙasa ya buɗe wani haɗaɗɗen sababbin boxer ya sako, ya ɗauko clipper ya fari ya ciro ya ajiye akan gado, sannan ya ɗauko wani sabon shaver powder da ake saka shi. Nan ma ya ajiye a saman gado ya ɗauko jakan sannan ya ajiye ya kwashe sai ya shiga bayi. Da saurin shi ya ɓata sama da awa ɗaya a bayin. Wani haɗaɗɗen mopping having ya yi kafin gabaki ɗaya gabaki ɗaya sai da ya gyara ko ina, ya shaving ɗin hammata, sannan ya wanka ya wanke ko ina, sannan ya brush ya fito ɗaure towel a waist ɗinsa. Tsaki ya ce, "Oh, na ƙara manta ban ciro turaruka ba." Sake sako da jakan ya yi ƙasa ya ciro turarukan shi masu tsada ya ajiye akan gado. Ya walwala tawul ɗinsa ya ajiye akan gado ya ce, "Bari Du'a, yau zan nuna miki mijinki bai san komai akan yadda ake bin mace ba. Ha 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 ha. Kin san me sa uwar shi ta mutu a kaina duk ciwo ta yi ta kuka? Saboda ita ma ta san da na aure ta na ba ta daɗi. Sai yasa duk uban bin mata na wanda ta sani ba ta taɓa tunanin rabuwa da ni ba, don duniyar nan ta san ba za ta taɓa samun miji da zai ci ta kamata ba. Gaskiya na san sirrin mace iri-iri." Ya yi magana na fesa turare kaɗan kaɗan, sannan ya sa hannu ya murje wajen ya ce, "Ko ina kika sa yau sai ƙamshi za ki ji uwar shi mata zo nan wajen."
Ta maƙale hancinta a wajen nan saboda ƙamshin daɗin da yake. Ha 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 ha! Ya ƙara kecewa da dariya yana fesa turaren, ya matsa na matsa yana shashafawa, sannan ya ajiye turaren ya ɗauki sabon boxer ɗin shi fari. Aiko ya mai kyau, irin boxer ɗin nan ne na samari da ke tattaro abin ya sama a wani ƙoƙo a gaban. Aiko sai ga abin nan yayi tumtum. Wani kalan murmushi da ta yi, sannan ya kalli kansa a madubi, ya ƙara feffesa turaren a boxer ɗin tambayan wajen har zuwa gabansa. Sannan ya wani talar ramin cibiyar shi ya fesa turare, ya ja nipple ɗin shi ya feffesa masa har bayan kunnen shi gabaki ɗaya feffesa. Ya je gaban mirror ya wani irin juyi yana kallon kanshi a madubi daga gaban shi, ya ce, "Tana ganin za ta ga wanda ya fi namijinta kaca kaca na malam, ina gaya maka." Yana magana yana wani shafa gaban shi, sannan ya buɗe bakin shi ya kai hannun shi yana ci yana shaking. Akwai wani da sauri ya ce, "No, bana son ta ji bakin Asad ya fi nawa kamshi." Ya yi magana yana jawo da gaban madubi, sai ga wani roba chewing gum guda ɗaya ya ɗauka ya sa a bakin shi yana tauna kanshi, sannan ya ce, "Perfect, go." Wucewa ya zauna ya zira slippers, jikinsa wani ɓari yake tsabagen yadda ya ƙosa ya buɗe ƙofar ɗakin. A haka tsirara daga shi sai ƙaramin farin boxer, ya tsaya cake, kamshi na haɗaɗɗen turare na manya yana tashi. A hankali ya kai har gaban ɗakin Ami da wani kalar murmushi ta hannun shi har rawa yake tsabagen yadda ya ƙosa ya tura ƙofar. A hankali yana leƙe ɗakin, ganin bata kan gado, ga bargo alamun an yaye sa, ya shiga ɗakin da sauri yana kalle kalle. Ganin kayanta da ta cire aka yasa ya kalli ƙofar bayi da ke rufe. Sai dai daidai lokacin ya ji ƙarar saukar ruwa, alamar kamar yanzu ne ta fara wanka. A hankali ya fara tafiya zuwa ƙofar bayin, wani kala sa hannu ya kama ƙofar, sannan a hankali ɗan murza ya buɗe. Ajiyan zuciya ya sauke, ƙirjin shi na dukan uku uku, hannun shi na rawa sosai. A hankali ya ɗan tura ƙofar bayin kaɗan yana leƙa kanshi a ciki. Du'a ya gani tsirara a ƙarƙashin shower, ruwa na zuba tun daga kanta, da yake cikin gilas ne ko kaɗan bata ji ƙaran buɗe ƙofar ba ma, sai mahallin da ta sa ta ɗauki sabulu yanzu ta fara wanka, ta fara goga a wuyanta zuwa ƙirjinta da saman bobos ɗinta, ruwa na sauka a kanta. Wani irin nishi Dad ya yi tun daga kansa har zuwa babban ɗan yatsanta, tun da yake bai taɓa ganin yarinya haɗaɗɗiya da kamar Du'a ba. Ga wani ruwan sha da ke bin shi, abin sai ba da wani kala. Ko kaɗan bai san lokacin da ya wani tura hannu a cikin boxer ɗinsa bai fito da babban abarsa da ta yi bala'in tashi, ya matse ta a yana bin jikinta da kallo, yana hango tudun bobos ɗinta. Gefen hannunta take ɗaga tana shafa sabulun ko ina, sai ta ci ruku'u da ya sa abin ta ya fito ga baki ɗaya. Wani kalan ihu ya idan shi har su kulle suke, yana ƙara damƙe kabewarsa sosai. Ya manta inda yake, a hankali yana hankalinsa ya bala'in gushe, ya ce, "Wayyo Allah na!" Wani kalan daɗi Asad ke sha. "Eh da zan zo nan, baby na." Taso ta yi, sannan ta ajiye ruwan na ƙara sauka a jikinta, tana goggoge sabulun da hannunsa, sannan ta sa hannu ta kulle idon ta gam, sabulun kan fuskarta. Ta jiyo facing ɗin wajen tana murza sabulun a fuskarta, bobos ɗinta na wani irin shaking saboda moment ɗin da take sa. Wani kala gabaki ɗaya Dad ya ƙara damƙewa nashi, yana wani kalan nishi yana tanɗa bakin shi kamar jariri, ya ce, "Uhum uhum, ɗanta da a bani bobos ɗinki, ni jaririnki ne, ki zo ki bani da sha." Sauka ya daga kan gabaki ɗaya samu da ƙyar, sai da ya sha wahala don duk wani abu da ya zo wajen, sabida gabaki ɗaya abin nasa ya tashi. A hankali ya buɗe gate ɗin da hannu ya shigo yana yatsine fuska, ganin babu motoci a gidan ya ce, "I will just drop this bag, na gaji, na je sama mu tafi hospital, ba zan sami taxi ba a nan gidan." Shigowa falon ya yana mai da kofan ya rufe, ganin wheelchair ɗin Dad a tsakar ɗakin yasa cike da mamaki ya kalli ya ce, "Yau ba su je hospital da wheelchair ɗin ba ne?" Ya san Dad fa baya son amfani dama. Taɓa baki ya jefar da jakarsa a tsakiyar ɗaki ya wuce fridge, ya je ya ciro wani goran ruwa mai sanyin gaske, sannan ya wuce kicin ya ɗauko glass cup ya ciccira yogurt a ciki yana sha, sannan ya fito falon yana kalle-kalle yana tunanin da ya san yau will happy yadda ta fi Ami hospital ɗin nan. Kafar bene ya kalla ya tuna yadda ya bi shi jiya ya je ya ci ta a wancan ɗakin, dan gabaki ɗaya lips ɗinsa ya lasa dan abin ya masa siga da suka yi sex ɗin nan. But ganin ƙofar ɗakin Ami a buɗe a buɗe a wangale dan Dad bai rufe ba yasa ya fara tafiya room ɗin. "Uhum uhum, ɗanta ɗanta da ni jaririn ki ne, ki zo ki bani na sha." Yi magana yana wani tura bakin shi kamar zai tafke daga inda yake sa. Wani kalan murya ya ce, "I just have to fuck you, I just have to fuck you. Zo nan dan Allah, matter what, kowane kalan garɗi ma zaki min sai dai ki, balle ma na san duk rashin hankalinki ba za ki iya gama gaya ma kowa cewa baban mijinki ya ciki ba. Haka zan danƙe ki yanzu nan na gama na huta a kanki. I will go break, I will this. Don haka dole yau na yi relax a kanki. Ina tura mijinki Najeriya yau, na kasa komai baby, na ɗanɗana ki ni ma, saboda haka ki zo gare ni." Asad a first Asad ya ɗauka Dad ya haukace ne ganin yadda ya ciro a gaban shi yana jagwalgwalawa tana ɗigar ruwa a ƙasa yana faɗin dai waɗannan maganganu. Sai ji alamun zubar ruwa a sanan, sannan ya ji ƙirjin shi ya yanke ya faɗi da yasa ya ji kamar jiri zai kwashe shi.
Da wani irin sauri ya dafa bango, ji kake kum karan hannun shi a bango da ya sa Dad yi wani irin juyawa da sauri. Ido da ido yayi da Asad da ke kallon shi ya dafa bango. Idon shi na wani irin juyawa, ɗaya hannun shi kuma akan ƙirji, ya saki wani kabewarsa da bala'in sauri ya ja boxer ɗinsa ya rufe yana kallon Asad ɗin, ƙirjinsa na wani irin duka ɗari ɗari. Ya ma kasa furta ko da uku. Sosai Asad ke ganin ƙiryan da yake jin zuciyar shi kamar heart ɗin shi za ta fito, ya kasa motsi. Hankali bakin shi ya iya furta, ya furta gold words, ya fara faɗin "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ajirni fil musibati." Duk wanda ya ji waɗannan word ɗin ya san a hankali yake faɗan su. Ya ji zuciyar shi da ke tsinke ya fara da daidai. Wani kalan ƙarfi ya ji ya shiga lallaɓawa a hankali miƙe zazzakta na wani irin shiga ɗakin da sauri. Wani irin koma baya Dad ya yi, ya ɗauka dukansa Asad zai yi mai yanda ya ga yana yin shi, amma ko kallon shi Asad bai yi ba. Kawai bayan ya faɗa ya wani irin mai da ƙofan da bala'in ƙarfi ya rufe, sannan ya wani irin sa hannu ya wani irin buɗe gilas ɗin da sauri. Da ke wanka da wani wata wata a hankali ta kalli Asad da ya buɗe ƙofa zai mata magana, kawai ta ji ya sa hannu ya nufi gota ya ja tawul. A zuciya ta kalli ta ce, "Ya Asad, menene?" Tawul ɗin ya ɗaura mata, ya ja hannunta ya buɗe bayan suka fito. Babu kowa ɗakin. A gaban wardrobe ɗinsu ya kai ta ya buɗe fes dogayen rigunan da ya gani wani jawo ya wurga mata. Da sauri ta shiga warware rigan tana kallon shi, jikinta na wani irin rawa kamar ba shi ne ya fita ba. Akwatinta da ya gani ya ja ya buɗe, duk wani kayanta hannun shi ya sauka, kawai ya janyo ya jefa a cikin box ɗin, sannan ya rufe. Ya miƙe na kallon ta, kallon gashin ta na zubar da ruwa, hijabin ta gani ya ɗauka ya sa mata. Murya can ƙasa da ke rawa sosai tana kallon ta ce, "Ya Asad, me na maka?" Wani irin fisga ya wa hannunta da akwatin suka fito daga ɗakin suka shiga sakowa. A tsakar falo suka ga Dad tsaye ya sanya jalabiya. Ganin Asad yana sakowa da akwatin yana janta kamar yana jan karen da ke kulle a can ya ce a gaba da sauri cikin tashin hankali ya ce, "Asad, ina za ka je? Ina za ka kai ta?" Ko kallon shi Asad bai yi ba, ta gefen shi ya biya ƙarasa sauka daga kan benen zai wuce can ya sha gabansa. Dad ya tsaya cak yana kallon gefensa, bai masu ya ɗaura idon shi akan nasa. Dad murya can ƙasa da ke rawa ce, "Dad, ka tsane ni Asad, but dan Allah ka saurare ni, sharrin shaiɗan ne wallahi, kuma ban maganta da kyau." Abdullahi Kitse! Asad ya katse sunan Dad da wani kalan zuciya da ya sa har da yake riƙe da ita sai ya ta firgita kamar ta ƙwace hannunta ta gudu, dan ta ga kamar Asad ɗin nata na ciwon hauka. Dan ka gan shi a yanzu ba ka ce mutanen da suka sha wasa jiya da daddare ba ne. Wani irin shaking jikin Dad yake yi despite ya ji wannan sunan, tunda yake a rayuwarsa bai taɓa tunanin ɗan da ya haife shi da maniyyarsa da ya zo duniya ba zai buɗe baki ya kira sunansa kai tsaye. Akwatin da yake hannun Asad ya buɗe da wani irin sauri. Dad yana tsaye idansa da kamar jini zai fito daga cikinsu tsabagen da suka ja, ya ce, "Stay out of my way, old man, stay out of my way. In ba za ka fita ba, ko gawata ko naka daga gidan nan." Yanda Asad ya magana jiya jikin Dad na rawa, ko ina ya fara ji me ya kai shi, me ya kai shi? Bakin shi na wani irin rawa kuma a mugun tsorace da shakkan dan nashi ya ce, "So I really." Gabaki ɗaya ma da wani kalan hawaye da ta ji ya zuba mata daga idonsa kamar an watsa mai kankara, ya tsuguna a ƙasa. Asad ya ɗauki akwatin da ya wani fincike akwatin daidai za a buɗe ƙofa aka riga shi. Ammi ce ta shigo, Sharif na bayanta, Dad da waya a wajen. Ganin fuska Asad da waya fincike tana kuka, ga Dad a tsaye kafafun shi a tsakiyar falo yana share hawaye, yasa da sauri ta gabanta na wani faɗuwa. Dad da Du'a da Asad ɗin ta ce, "What, me ya faru?" Cike da bakar zuciya Asad ya ce, "Ki tambayi mijinki." Ya wani ja Du'a da ke kankama mayafin Ammi ya bi ta gefen zai fita. Du'a ta kankama mayafin Ammi gam tana kuka ta ce, "Ammi, ya Sharif, dan Allah kar ku bari ya tafi da ni, wallahi ya haukace, ni tsoron shi nake ji." Wani kalan hannu ya sa akan mayafin Ammi ya fusge har wani janta, dukan su Ammi suka bi shi da kallo suna kasa cewa komai. Obsta ta riga ta ga idan Asad da ba ma ya hayyacin shi, ta san abin da ta haifa, rabanta da Asad ya fushi haka ita kanta har ta manta. Fita daga gidan ya jata tana kuka sosai, suna tafiya akan titi, gashi babu taxi babu komai a ciki. Sun yi tafiya na kusa na hawa sannan suka kai wani hotel. Yana riƙe da ita ya kai ta haɗaɗɗen ɗaki wani lafiya. Wani kalan jefa ta yi akan gado, idanta sun juya, ya shiga ya kwanta. Belt ɗin wandonsa ya wani kunce, wani kalan kuka ta fashe da shi tana kallon ta ce, "Ya Asad, wallahi wallahi tsoron ka nake ji, wai me ya same ka, menene? Dan Allah ka yi haƙuri." Wani kalan jan wandonsa ƙasa yayi ya za boxer ba tare da ya cire ba, wani ja kafafunta ta zo gaban shi nan bakin gado ya juyar da ita ta ruku'u. Kawai ji ta ya tura mata abu a gabanta. Ya fara popping ɗinta da wanda zaka kira shi da punishment, dan da wani raga-raga yake. Asad na da matsala na hauka. Wani irin cin ta yake, hankalinsa ba ma akan sex ɗin yake ba, ko me zai same shi ko yana kallon matarsa tana wanka. Kalaman da yake faɗi kamar zai sha nono saboda ita yayi ƙaryan ciwo na dawo da mai zuciya yana neman fashewa. Wani irin mahaukacin kuka ya fashe da shi na bakin ciki, kuka yana babbaka kukan yana cin ta, yana mahaukacin kuka ƙarfi kamar zai mutu yake ji. Sai ya ƙara yarda kishin nan nashi kamar ciwo ne, kuka yake kamar ran shi zai fita. Ya hau dukanta da hannun shi Bayan ma baya hayyacin shi yana yi shi da kawai ta da ƙaryar kashe ta zai. Sai da ya ci da ya ci da iya ci, sai da ya sumar da ita sannan ya bar ta. Abinda ko face night ɗin su bata suma ba, amma yau sai da ya sumar da ita sannan ya bar ta. Ya wuce toilet, ya buɗe shower, ya saka makan shi, ya fashe da kuka sosai. Tun da yake bai taɓa kuka irin na yau ba. Komai na da mishi fresh word kwakwalwarsa. Abin da yasa yayi sauri ya auri da is that ya lura that na kallon yarinyar nan, an ya san that ba zai taɓa auren ta ba, dan shi bai da burin ƙara aure a rayuwar shi, sai dai ya ɓata rayuwarta sannan ya ɓata relations ɗinsu da ke tsakaninsu da grandma yi. Shi yasa ya sauri ya aure ta. Ya san Sharif na son ta. Sharif bai da hikima da wanda zai sa ya aure ta. Dad da ya ma fito ya ce yana son ta, Dad zai hana shi ne ya aure ta. Shi yasa ya ƙwaran baya so ya ma Dad musu. Yarinyar nan komi abu yana son ta, bar sanadiyar Dad shi yayi punishing nashi ya aure ta sharp sharp before ya faru. Tun daga ranar ya kama Dad yana kallon ta tana bacci. Bayan ya aure ta, Dad ya haƙura, ya ɗan ya ga ya canja because very good. Gashi gaba ki ashe bai canja ba. Ammi sosai, gashi Ammi yake tausayawa. Yaushe tana tare da yarinyar nan ya ɗauka koren zinariya da yi yasa ya tuba, amma gabaki ɗaya bai tuba ba. Mutumin a matsayin mahaifin shi yake kallon matan shi. Ta yaya zai dinga kallon Du'a, matar da uban shi yake so? Ta yaya zai dinga kallon Du'a? Idan ya kalle ta sai ya tuna babu abin da na jikinta wanda uban shi bai gani ba. Ta yaya zai ci gaba da riƙe Dad a matsayin uba? Ta yaya har ya je gida ko da yaushe ya ganta yana tuna abin da abubuwan da ya gani a jikinta? Eh. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta littafin Kyawu na Jarabta ta kashi na 39. Sai ku dakace mu a kashi na 30 na 40. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV domin samun ƙayatattun littattafai da zarar mun ɗora.